To, wannan shine sakamakon da gwamnatin Najeriya ta ɗauka akan talakawanta da suka zaɓe ta ta ci mulki. Dalili kuwa shine saboda sun fito suna zanga-zanga don nuna ɓacin ransu akan tsadar rayuwa da wahala da rashin tsaro da yake faruwa a ƙasar. Kuma yaran da kuke gani ƙasa ne da shekara 10. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan gwamnatin. Amin ya Allah.
To fa, lauya mai ba gwamnatin tarayya shawara fa ya fito ya karyata magana da ake cewa yara aka kama. A inda ya ce wanda aka kama ɗin nan fa ba yara bane. Amma abin da ya mamaki shine yana magana lauyoyin bayan sa ma dariya suke yi. Yanzu anan sun yi muku kama da masu aure har da digiri. Ba dai ku ji kaɗan daga cikin abubuwan da yake faɗa da kunnen ku.
These boys that we brought to the court today, all of them are adults. Most of them are married men. None of them is a minor. Some of them are university graduates. The small, small kids you are seeing here, they came with some of their parents to come and greet their loved ones. They are not even the real suspect standing trial in this case.
A inda ya ce su fa wanda suka gurfana a gaban kotun manyan mutane, waɗannan yaran hayo su aka sun zo su kalli.